Labarina Hausa Novels.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku biyo ni sannu a hankali don jin me wannan littafi ya ƙunsa, Gwajin Shimfiɗa.
Kashi na uku.
Suna zaga wani lambu. Ya sauka daga kan nasa dokin, ya jawa nata linzami, ya tsaya, ya sanya hannunsa ya ɗago ta kamar wata 'yar bebi, ya nufi wani guri da aka yi Gwajin Shimfiɗa. Bismillahirrahmanirrahim. Guri da aka yi shimfiɗa da wani kilishi mai taushi, ya kwantar da ita, ya koma saitin fuskarsa, ya ɗora kafaɗarsa a ƙirjinta, ya haɗa bakinta da nashi tare da rufe mata hanci da nasa hancin. Ta ja numfashi mai ƙarfi wanda ya yi daidai da ƙwalla kiran sallar asuba a kunnenta. Ta yi juyi a jikin Na'im ta ce, "My Abdul, kana da kyau." Rufe mata baki ya yi, zuciyarsa na tafasa, ya miƙe ya nufi bathroom. Ita ma ta buɗe idonta ta tuna ashe fa da Na'im take kwance. Ta langwaɓar da kai gefe tana ajiyar zuciya ta ce, "Ba laifina ba ne, son ka ne my Abdul. Ina son ka." Daidai lokacin ya fito ya ɗauki sallah ya tada sallah. Ita ma ta shiga ta fito ta yi raka'atan fijir, ta zauna ta yi zikirinta da abubuwan da ta mayar farilla a gurinta na addu'o'i, sannan ta yi sallar asuba, ta yi azkar, ta miƙe ta shige wanka saboda lecture safe gare ta. Ta fito bata damu da ganinsa a tuɓe ba, yana shafa joystick ɗinsa. Ta nufi mirror ta ɗauki lotion ta fara shafawa, ya taso ya nufo ta, ta yi saurin ɗaga masa hannu ta ce, "Kada ka zo min nan, ina da abin da ya fi ka muhimmanci a wannan lokacin. Abdul na san yana can yana tunanin zuwa nan. Ba zan ɓata masa lokaci ba saboda shi yana da kima a gurina." Ɗora hannunsa ya yi a kan bakinta ya ce, "Na ji, ya isa haka, ba na son wulaƙanci da cin fuska. Ba zan hana ki wahalar da zuciyarki ba, amma ki sa a ranki Na'im shine mijinki." Tsaki ta ci gaba da shirinta, shi ma kayansa ya ɗauka ya sa, ya ɗauki key ɗin motarsa, ya zari wrappers ta 'yan dubu dubu guda uku ya ajiye mata ya ce, "Zan kwana 2 ban zo ba saboda zan je China. Kin ga ba dan kin ƙi ba, kin ga da tare za mu tafi kawai." Bata ɗaga kai ta kalle shi ba balle ya sa ran za ta amsa masa. Ya matso ya sumbaci kuncinta ya ce, "Sai fa na ɗanɗani zaƙin ruwan gabanki, ko kina so ko ba kya so yarinya. Gara ma ki saki ranki mu yi cikin jin daɗi. Ba zan yi miki dole ba saboda ina da mata da yawa da nake rage zafi da su. Duk da na san ba za su yi daɗinki da zumarki ba, ruwanki har wani garɗi yake yi." Ficewa ya daga ɗakin yana mata fito, haushi da takaici bai barta ta yi masa magana ba. Wai yana da mata da yawa da yake rage zafi da su. To ko zai ci ubansa wannan karan, ko sex chat ɗin ba za su yi ba. Shirinta ta fara yi bayan ta shafa mai, ta ɗauki wata doguwar riga milk, ta ɗauki ribbon kalar rigar, ta ɗaure gashinta, ta sa barima ƙaramar gold a kunnenta, ta ɗaura agogo tare da zuba zobunan gold da azurfa a hannunta. Nan da nan ta ɗauki kyau na fitina. Kallon kanta ta yi a dressing mirror, ita kanta ta san ta yi kyau. Ta yi wa kanta murmushi, ta ɗauki hijab milk ta sa, ta saki niƙab ɗin jikinsa. Ta ɗauki gilas siriri mai masakalin milk ta sanya, ta kalli kanta a madubi tare da sakin ajiyar numfashi, jinta take yi kamar ba ita ba. Jaka ta ɗauka da takalmi milk, ta juya za ta ɗauki wayoyinta, sai ta ga Zainab da Rams suna kallon ta cike da mamaki. Bata tsaya jin abin da za su ce ba, ta fice. Ta ɗauki ƙur'aninta ta sanya a jaka ta ce, "Ina jiran ku a waje." Ta fice. Rams ce ta fara fitowa, ita ma ta saka wani ɗan madaidaicin hijab ta sa, ta bi bayanta. Zainab, Nadiya da Suri suka kwashe da dariya. Suri ta ce, "Kaga an abi Yarima a sha kiɗa, su Ramatu an yi asara. Babu ra'ayin kai sai na wani." Da haka suka fito, ko a hanya tsiya suke yi mata, amma banda Rams, saboda ita dama saboda Sama take yin komai, amma ba tarbiyyar gidansu ba ce. Mahaifinta akwai tsanani wajen tarbiyya, haka ne yasa ta zaɓi zaman hostel saboda ta sheƙe ayarta son ranta, wanda bayan haɗuwarsu da Samha ta ce ta dawo gidansa suke iya shegensu son ransu. Suna zuwa makaranta ta fakin suka fito, ita ce ƙarshen fitowa. Ai kuwa ɗalibai suka zuba musu idanu, masu zunɗensu na yi, masu yi musu dariya na yi. Bata damu da kallon da ake yi musu ba, ta nufi department ɗinsu. Hankalinta kwance, burinta kawai ta burge Abdul. A ƙa'ida ƙarfe 8 Malam Mus'ab yake shigowa, amma saboda labarin da aka je aka isar masa na Samha ta saka hijab yau, bai iya bari lokaci ya cika ba, ya nufo department ɗin nasu. Lokacin tana zaune tana duba hand out ɗinta saboda gwaji zai yi musu. Ta ɗage niƙab ɗin sai tabaran wanda kusan dole ya zame mata saboda tana da 'yar matsalar idanu. Kai tsaye yana shigowa Kusa da ita ya je ya tsaya yana ƙare mata kallo tare da faɗin, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya nufi wannan baiwa tasa da gane gaskiya." Ajiyar numfashi ya sunkuyar da fuskarsa daidai tata ya ce, "Samha Sa'ad ɗan doki." Ta ji an kira sunanta, ɗagowa ta yi da sauri saboda ta gane muryar malamin nasu. Ta sauke idanunta a kansa, ya yi mata murmushi ya ce, "Ina taya ki murnar gane bambancin gaskiya da ƙarya. Ƙimar ki da kika zubar a baya yanzu kin samu damar kankaro ta. Dan Allah ki dawwama a haka, zan yi farin ciki sosai." Ajiyar zuciya ta yi, lallai iska tana wahalar da mai kayan kara. Tana ganin mutuncin Dr. Mus'ab, amma tun da ya yi mata nasiha akan sanya hijab ta tattara shi a bolar rashin mutuncinta. Mayar da kanta ƙasa ta yi saboda kallon da yake yi mata, ta ce, "Na gode sa." Daga haka bata kuma cewa komai ba. Ya sake sauke mata murmushi, ya jima a tsaye a kanta yana jin ƙaunar yarinyar tana ƙaruwa a ransa, yana burin samunta da mallakarta a matsayin matar aurensa. Juyawa ya fara darasinsa ta hanyar yin gwaji cikin abin da bai wuce 15 minutes ba. Ta gama ta miƙe cikin takunta na isa ta je ta miƙa masa takardar, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Sai da ta fita sannan ya ɗauke kansa daga kanta ya sauke idanunsa akan takardar. Kullum yana yabawa da brain ɗin yarinya. Kai tsaye department ɗin su Abdul ta nufa, fuskar ta sake cikin niqab kamar jiya, yau ma yana zaune shi da Mansur. Ta tako, wasu cikin ɗaliban sun gane ta, wasu kuma suna tunanin wace ce. Shi kuwa Abdul bai gane ta ba, sai da ta ƙarasa ta ɗage niqab ɗin sannan ya gane ta, ya zuba mata ido tare da faɗaɗa fara'arsa cike da farin ciki ya ce, "Kyakkyawar shiga, gaskiya kin shammace ni, madalla da ke ɗaliba ta gari." Murmushi ta yi mai sauti da har ya bawa wushiryarta da dimple ɗinta damar bayyana, ta ce, "Na yi farin ciki da yabawar malamina." Dariya abin ya bawa Mansur ya ce, "Au, ashe ka zama malami. Tab, amma kuwa mun yi farin ciki da wannan ci gaban malamin malamai." Ya san da shaƙiyanci yake magana, saboda haka ya miƙe ya ce, "Tashi mu je, ƙyale wannan mutumin, ba shi da aikin yi ne ɗalibata ta gari." Ajiyar zuciya ta saboda tunda ta tsaya shi take kallo tana kissima irin 'ya'yan da za su haifa idan suka yi aure. Ta bi bayansa suka fita, suna fita ta ja ta tsaya, shi ma tsayawa ya ce, "Ya dai?" Ƙasa ta yi da kanta ta dafe cikinta, cikin wata murya da ta sa shi jin wani yar a jikinsa ta ce, "Mai Abdul, ina jin yunwa fa." Limshe idonsa ya yi ya langwabar da kansa ya ce, "Ok." Ya juya akalar tafiyar zuwa cafeteria. Suna tafe suna hira yana faɗa mata irin kyan da ta yi cikin hijab ɗin. Suna zuwa suka zauna, ya ƙara kallonta da ƙananan lumsassun idanunsa ya ce, "Wallahi sama a duniya babu abin da yake burge ni da mace kamar na ganta cikin hijab. Ina son macen da ta san darajar kanta, ta san cewa ita dukiya ce mai daraja kuma abar kamewa da alkintawa." Kafe shi ta yi da manyan idanunta a sanye ta furta, "Da gaske hakan yana burge ka, Abdul?" Yadda ta yi masa tambaya ne ya sa shi saurin haɗiye yawun bakinsa tare da ƙoƙarin saita nutsuwarsa ba tare da ya iya furta komai ba. Ya ɗaga mata kai alamar eh. Ajiyar zuciya ta yi ta ɗora hannunta saman tebul ɗin gabansu, ta tallafo haɓarta ta zuba idanunta a kansa ta ce, "Zan kasance cikin sanya hijabi a gaban idonka da bayan idonka, Abdul. Ni kaɗai iyayena suka haifa, shi yasa na taso cikin gatan da ya zame min tawaya a rayuwata. Ban san ya zan yi na aikata daidai ba. Duk abin da na ce zan yi shi iyayena suke bani dama. Ba ni da wanda zai tsawatar min, ya nuna min wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Na sani Abdul, da a ce ina da 'yan uwa kamar ka, ƙila da hakan bata faru da ni ba. Abdul, ina neman amincewarka tunda ba za ka ɗauke ni ƙawa ba, ka riƙe ni a matsayin ƙanwarka. Dan Allah idan na yi ba daidai ba ka sanar da ni kuma ka hukunta ni ba dan ni ba, ka amince da Samha. Wallahi zan bi umarninka sau da ƙafa fiye da na iyayena, saboda na san kai ba za ka ɗora ni a gurɓatacciyar hanya ba. Abdul, ka zama haske na kuma madubi na, ka maye min gurbin giɓin da ya zama na ƙasa ga rayuwata. Dan Allah ka yi min hukunci daidai da wanda za ka yi wa ƙanwarka ta jini don girman Allah. Abdul, ina da rauni, ni mace ce, ina buƙatar jagoranci a rayuwata, kuma ina da ƙaramar ƙwaƙwalwa. Duk abin da ya burge ni shi nake aikatawa, sai bayan na yi sannan na rinƙa neman ma'auni domin auna girmansa da nauyinsa a ma'aunin zunubi. Don Allah kada ka ƙara bari na na zama sasakai, my Abdul, please." Yadda take magana cikin kuka ya sa shi mugun jin tausayinta. Dan ƙaramin bakinsa ya motsa hankali ya ce, "Duk abin da Allah ya tsara shine daidai. Zan yi iyakar ƙoƙari na wajen sauke nauyin amana da kika ɗora min. Insha Allahu za ki same ni yaya mai adalci ga ƙanwarsa." Ajiyar zuciya ta rinka saukewa gami da share hawayenta lokacin zuwa lokaci. Tishu ya zaro a aljihunsa ya sanya hannunsa ya share mata ya ce, "Ba na son ganin hawayen ƙanwata.
Bata san lokacin da ta saki wani kyakkyawan murmushi ba, shi ma murmushin yayi tare da yi mata odan abincin ita kaɗai. Da ta tambaye shi sai ya ce mata azumi yake yi, dole ta ƙyale shi. Tana gama cin abincin suka miƙe suka nufi wani wurin hutawa suka zauna a saman kujeru. Suna zama ya ce mata, "Yanzu da me za mu fara?" Murmushi ta yi ta ce, "Ka san ƙanwar taka sai a hankali. Izu 30 ne da ni a Alƙur'ani, ina ganin mu fara da shi." Ko kallonta ya yi sosai ya ce, "Izu 30, ai kin yi ƙoƙari, yanzu za ki iya kawo min izu 20 da ka?" Ɗaga masa kai ta ce, "Ina fatan hakan tunda ina muraji'a kullum." Murmushin jin daɗi ya ce, "Ok, to mu ajiye shi, akwai lokacin da zan hana ki baccin dare sai kin kawo min izu 30 ɗin nan dindin ko a zahiri ko a waya. Yanzu mu fara da hadisai da sauran littattafai ko?" Gyaɗa masa kai ta tare da janye idanunta daga nasa ta ce, "Yadda ka ce malam." Sun jima suna karatu kafin su tashi da Arba'una Hadis suka fara. Ya sha mamakin yadda take saurin ɗauke abin da duk ya koya mata tare da sarrafa larabcin kamar ta yi zaman Madina. Sai da suka kai hadisi ta 10 yana yi mata bayanai dalla-dalla sannan suka tashi. Ta yi masa godiya har za su rabu ta ce, "Yi haƙuri mai Abdul, ban karɓi namban ka ba saboda lalurar rayuwa." Ba tare da tunanin komai ba ya karɓi wayar ta rubuta mata phone number sa ya fito da tasa ƙirar iPhone 11 ya kira da duka layukanta biyu. Ya yi murmushi ya miƙa mata, ta miƙa hannu za ta karɓa ya janye ta yi wani far da idanu da ya sa gabansa faɗuwa. Ya miƙa mata da sauri saboda ya lura yarinyar neman karya masa azumi take yi. Bye bye ta yi masa tare da juyawa cike da farin ciki kasancewarta da namijin ɗaya da take jin za ta iya rayuwa rabuwa da komai saboda farin cikinsa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar wa Sama cikin jin daɗi gefe guda da fargaba. Zuciyarta na azalzalar kan cewa ta sanar da Abdul sirrin zuciyarta amma ta kasa. Da haka har lokacin exam ɗinsu ya zo. Suka gama ranar da suka gama exam ɗin za a kulle makarantar. Kuka ta sanya shi a gaba tana yi masa wanda ya alakanta da sabo. Da ƙyar ya shawo kanta tare da yi mata alƙawarin duk sanda wani abu ya kawo sa Kano zai ziyarce ta. Nan take sanar da shi Abuja za ta tafi gurin iyayenta. Dama karatu ne ya kawo ta Kano. Asalin mahaifinta ɗan Katsina ne. Sai a lokacin ya tuna da abin da Ja'afar ya faɗa masa game da ita. Ya shafa kansa tare da cewa, "Kar ki damu ƙanwata, muna tare a waya ko na network insha Allah." Haka suka rabu kowa zuciyarsa babu daɗi sai da ya kai ta airport ta hau jirgi shi da Mansur sannan suka juya suka nufi garinsu. Zuciyarsa cike da kewar ƙanwar tasa da tausayinta ya fi komai tasiri a zuciyarsa. Tunda suka rabu yake jin zuciyarsa babu daɗi. Zuwa yanzu yarinyar ta shiga ransa fiye da sosai. Yana yi mata so irin na ɗan uwa da ɗan uwansa na jini. A hankali ya fitar da wata iska mai zafi. Tuƙin ma kasa yayi sai Mansur ne ya karɓa. Yanda ya mayar da hankalinsa wajen kallon titi lokaci zuwa lokaci yake jefa Mansur kalamai ɗaiɗai cikin hirar da yake masa. Jinsa shiru ne ya sa shi kallon shi tare da cewa, "Na lura yarinyar nan ta samu mazauni a zuciyarka. Ina hango soyayyarta da kuma kishinta a ƙwayar idonka kamar yadda na daɗe da sanin Sama tana son ka." Wata uwar harara da yake jifansa da ita ya sa shi sauya akalar zancen da cewa, "Ka manta kawai Maina. Samha daban ce wallahi. Za ka gasgata ni duk ranar da gaskiya ta fito. Ni dai na san akwai ƙauna tsakaninku." Kawar da kansa yayi yana shafa wayarsa lokaci zuwa lokaci yana duban agogo. Ya rasa me yasa kowa cikin abokansa suke faɗin kalmar so tsakaninsa da Samha bayan shi ya haƙiƙance ba son ta yake ba, tausayinta yake yi. Samha kuwa tun da ta tafi take aikin kuka, tunani da kewar Abdul sun ƙi barin zuciyarta. Har jirgin su ya sauka a Abuja ta fita sanye da ƙaton hijab ɗinta da safa sai niƙab da ta saki wanda yake haɗe da hijab ɗin. Can nesa ta hangi dad ɗinta na saƙale da waya a kunnensa inda mami take tsaye a gefensa. Ba su ankara da tahowarta ba sai da ta tsaya a gabansu. Dad ya miƙe ya zuba mata ido cike da mamakin baƙon lamarin da ya gani ga 'yar tasa. Cikin murya da take nuna tsananin mamaki ya ce, "Pretty, ke ce haka? Ke ce kika zama haka? Me ya canza min ke? Kai, masha Allah, Allah na gode maka da ka canza min tulen 'yata ta dawo bisa hanya." Murmushi yake ta yi ta ce, "Na gode Daddy, na same ku lafiya?" Kama hannunta ya ce, "Lafiya lau, ya karatu?" "Alhamdulillah," ta faɗa tare da buɗe murfin motar ta faɗa jikin maminta da ke ta binta da kallon mamaki tana dariya mai ɗauke da hawaye ta ce, "Na yi missing ɗinku mami, amma ba kamar koyaushe ba. Wannan karar rayuwar makaranta ta haɗa ni da Kaddara ta wadda ita ce sanadin sauyawa ta farar ɗaya. Ajiyar numfashi da ya ce, "Na ga alama Pretty, yanzu dai mu je gida ki huta, kin ji?" Suna zuwa gida ta shige ɓangarenta da yake gida guda, komai na buƙatar rayuwa an zuba mata kamar wata matar gida. Wanka kawai ta yi, ta yi sallah, sannan ta kwanta domin samun bacci ta huta, amma baccin ya gagare ta. Tunanin Abdul far zuciyarta ta yi juyi tare da ɗauko wayarta da ke ta ringing ta duba. Na'im ta yi kwafa tare da karawa a kunnenta ta ce, "Kafiya na ci Allah Na'im, yanzu me kake so na yi maka?" A jiya zuciya ya ce, "Ki gamsar da ni, ki ɗauki hoton cikin gabanki ki turo min, amma ki tabbatar ya cika da ruwa yanda idan na kalle shi zan ji na fara tsiyaya. Ina feeling ɗinki sosai, ina son tsotsar breast ɗinki da ƙwaƙular bum ɗinki saboda daɗinsa sumar da ni yake yi." Wani takaici ne ya cika ta, wato shi dai Na'im idan har ta ga ya kira ta to sha'awa ce kawai. Murmushin takaici ta yi ta ce, "Wato bambancin sha'awa da soyayya a bayyane yake, kai dai ba so na kake ba, sha'awa ta kake, kuma insha Allah ba za ka taɓa ci na ba. Kai ni na ma raina girman penis ɗinka, duk da ban taɓa ɗanɗana ta ba, amma na san yadda take. Susa kawai za ta ke yi min, amma da ganin Abdul na san tasa za ta fi taka kauri, tsayi da zaƙi. Dan dai ni ba so nake masa irin na sha'awa ba, so nake masa na gaske. Ni ba zan iya rabuwa da kowa saboda shi." Tana gama gasa masa maganar ta kashe wayarta tana murmushi. Daidai lokacin maminta ta fara buɗe ƙofar ta shigo. Ta ga yadda take ta murmushi ta ce, "Ki zo ki ci abinci, dad ɗinki yana son ganin ki." Miƙewa ta yi ta fita zuwa falon. A dining ta tarar da su ta zauna suka ci abincin da iyayen nata. Tana ba su labarin haɗuwarta da Abdul da yadda ya rinka sauya mata ɗabi'u da karatun da yake koya mata, har ma da irin gudunmawar da yake bata a makaranta. Iyayen nata sun ji daɗin lamarin, amma ita fa mami har zuciyarta ba haka ta so ba. Ba haka ta so ba, saboda gani take yi wayewar 'yar ta zama ta banza, tunda har wani ƙaramin mutum a yanda take ba da labari ya iya canza mata tunani sarai. Ta fahimci soyayya ce ta rufe mata ido, amma kuma ta san ba za ta yi tasiri ba saboda ita a tsarinta babu abin da zai haɗa ta rayuwa da talaka. Wannan kenan. Sannu sannu lokaci ke ta tafiya, sama ta sa dad ɗinta ya sake ɗaukar mata malamin addini ya ci gaba da koyar da ita a gida, duk da ba wani fahimtar abin kirki take ba saboda kewa da damuwar rashin Abdul. Tunda ta dawo hutun tsayin wata 2 kenan ba ta samun sa a waya. Duk wata kafa da za ta iya samun sa ta rasa. Wannan lokacin maimakon Samha ta yi ƙiba, muguwar rama ta. Kullum cikin kuka take. Takan sa iyayenta a gaba, musamman da ta yi masa magiya ya barta ta je Katsina ta nemi inda za ta samu Abdul, amma ƙememe ya hana ta. Wannan dalilin har jinya ya sa ta kwanciya, tana jin haushin kanta na gaza furta masa abin da take ji game da shi. Kila da bai yi mata haka ba. Ta sani soyayyar 'yan uwantaka ba ta da tasiri kamar irin son da take yi masa. So irin na rayuwa tare a mutu tare, tana burin rayuwa da shi rayuwa ta har abada. Shi kuwa Abdul, ranar da ya sauka a gida da yamma ya shirya domin kilisa. Bisa tsautsayi kan wani dutse ya zauna, zuciyarsa cunkushe da tunani barkatai. Ɗaukar wayarsa ya yi domin kiran Sama, saboda zuciyarsa kawai raya masa take ya kira ta ya ji ya ta sauka, amma sai ya ji wayar a kashe. Haka ya zauna zaman jiran tsammani, kawai sai ya tashi ya bar sa a gurin. Sai da ya je gida ya yi wanka zai kwanta sannan ya tuna gashi layukan duk a makaranta ya siye su, sannan ya bar sim pack ɗin a can ba.
Labarina Hausa Novels.
Yawan nazari take ga kuma dogon tunani, tufka da warwara, ya abin yake, lissafi
ya ƙwace mata. Duk mai wayo a cikin al'umma shi yake nuna kamar yafi wani. Al'amarin ba haka yake ba.
Uwa uwa ce, amma wata uwar ba a kira ta da uwa ba, domin ita wannan uwar hangen dala take.
Halinta ne Sila. Wani shahararren littafi muka zo muku da shi mai birkita ƙwaƙwalwa da kuma canza lissafi.
Halinta ne Sila. Wannan littafin ya haɗu sosai.
Yaya abin yake? Mu kasance da ku a wannan tasha ta mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin jin
wannan turka-turka. Halinta ne Sila.
Littafin Hausa mai daɗi sosai.